Turkashi. Wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a yanzu haka, masu sauraro, ficewar ƙasashen AES ce dai take ta yamutsa hazo daga ƙungiyar ƙasashe masu magana da harshen Faransanci, wato OIF. Wannan wacce ƙungiya ce dai aka kafa ta a 1970. Wannan ƙungiyar dai an kafa ta ne a Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai wasu na ganin cewar wannan ƙungiya ce wacce da ita da ECOWAS ɗin dai ɗan juma ne da ɗan jimmai, don haka duk tafiyarsu ɗaya. Gwara da aka yi wannan al'amari na ficewar Jamhuriyar Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso daga cikin wannan ƙungiya. Da fari dai wannan ƙungiya dai Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani su suka bara ayyana ficewarsu daga cikin wannan ƙungiya ta Francophonie, wacce a yanzu haka dai daga bisani ƙasar Mali ita ma ta biyo baya, haka zalika ita ma ƙasar Burkina Faso ta biyo baya, wanda wannan al'amari dai ya yi wa al'umma da dama daɗi akan wannan ficewa. Haka zalika duk mai kishi da kuma son ci gaban waɗannan ƙasashe zai ji daɗin wannan rahotanni. Haka zalika al'amarin dai ya nuna cewar a yanzu haka Jamhuriyar Nijar ba ta wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da ƙasashen Faransa, domin ta yi watsi da ita ta kowane fanni. Haka zalika yanzu abu ɗaya ya rage ga ƙungiyar ƙasashen AES ɗin, wato batun buga kuɗinsu, wanda al'umma suke ta kiraye-kiraye akan a tsaya a buga kuɗin domin samun ci gaba mai ɗorewa. To muna fata Allah ya sa hakan za ta tabbata kamar yadda al'amuran suke ta tafiya daki-daki, dalla-dalla. To a yanzu dai muna ɗauke da wani ɗan takaitaccen bidiyo na wani bawan Allah ɗan gwagwarmaya, wanda shi ma dai koyaushe yake ƙoƙari wajen jan hankali tare da kira ga 'yan ƙasa domin haɗin kai da kuma ci gaban Jamhuriyar Nijar. Amma dai bara mu ɗora muku shi, sai ku yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi na faɗin duniya duka, ina muna fata alkhairi. Ƙasar Nijar ta fice daga ƙungiyar tan da ake ce ma l'OIF. L'OIF ƙungiya ce wadda ƙasar Faransa ta yi organiser ga ƙasashen da ta rina kamar ɗiyanta kina. Wanda wannan duk shekara ana zayin taro ƙasa nan da zuwa nan, nan da zuwa can. Kamar inda bara ma aka yi wannan taro a ƙasar Tunisia, inda aka haramta ma ƙasar Nijar da ƙasar Burkina da ƙasar Mali zuwa wannan taro. Inda ƙasar Nijar bata damu ba da dan an hana ta zuwa wannan taro, saboda taro ne na shan shayi. A bana, ƙarƙashin jagorancin ministan kin baƙi, minister des Affaires étrangères, Bakary Yaou Sangaré, sai suka ɗauki mataki na cewa sun hita kwata-kwata daga wannan Organisation de l'AOF. Wannan Francophonie da kuke gani, da shi da CEDEAO duka ta su ɗaya. Ana amfani da wannan ƙasashe ne wanda suke ƙarƙashin l'AOF nan, les pays francophonie, ƙasashen da aka rena da harshen uwa, harshen Faransa kenan. Ana amfani da su domin cimma wata buƙata a ƙasar France, wanda ƙasar Niger ta hita kwata-kwata daga wannan organisation, saboda ba alheri ba ne ba, ba wani abu yake kawo muna ba a cikin ƙasar mu ta Niger. Wanda shine nake shan hankali ga 'yan uwana 'yan Niger waɗanda suke ta sauri da cewa a ba ai kaza ba, a ba ai kaza ba. To ku sani da cewa wannan shugabanni da kuka gani, duk wani abin da muke hanga sun yi mu hangen shi. Akwai abubuwa da dama da muke ganin ba a aiwata su ba, to ana zuwa. Kundin da aka tsara wanda za a yi, wanda an kai Assises Nationales, bai fara aiki ba, ba a fara aiki da shi ba. Idan aka fara aiki da shi, za ku ga komi insha Allahu ya tahi yanda 'yan Nijar suke so. 'Yan Nijar sun jima suna son ai musu shari'a akan waɗanda suka zalunci ƙasar Nijar, suka mai da ƙasar Nijar baya. Ƙasar Nijar an sha maida ta baya ne, ba a yanzu ba ne ba, tun samun independence na ƙasar mu ta Nijar shekara 70 da suka wuce. Ƙasar Nijar ta shiga wani hali wanda mahukumta suke mai da talakawa kamar ba 'yan ƙasa ba, inda mahukumta suka mai da ƙasar Nijar kamar ƙasa matalauciya wadda ta fi kowace ƙasa talauci. Inda muke wacewa.
Wannan wacewa da muke yi, muna tafiya ƙasashe daban-daban wajen neman abincin da muka ci da iyalinmu, wajen abincin da muka samu muka ci da iyalinmu da sauransu. Wanda wannan ba a yanzu ba ne ba, tun ga kakannin kakanninmu a Nijar an samu wannan hice-hice da ake yi. Tun daga kakanninmu har ya kaga uwayenmu, domin mi? Domin ɗan Nijar ba a maida shi kamar ƙasar shi ce ta gado ba. Akwai arziki da dama shehede a cikin ƙasar Nijar, amma mahukumta ba su damu da wannan arziki ba su tallafa ma talakawa. Sai yanzu da Allah ka mana shugaban ƙasa mai albarka, shugaban da ya zaka dan talakawa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, wanda yanzu ya wuce wannan wuri, sai dai mu kire shi General Darmi. General Darmi shine wanda ya fi kowane gala idan aka ɗebe Marishal, wanda yanzu shugaban ƙasarmu mai albarka Abdurrahman Tchiani zai koma daga yanzu General Darmi. General Darmi mutum ne wanda yake da hazaƙa, kuma an kasan da yana da hazaƙa wajen yaƙi da irin sirance-sirance a kan tsaro na ƙasa, wanda muna alfahari da wannan shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, mu cire wani gaugawa da cewa ba a kama wane ba, ba a kama wane ba, mu bari da cewa shari'a tana nan. Duk wanda ya zalunci ƙasar Nijar, insha Allahu za a ɗiba ma 'yan Nijar haƙƙinsu akan duk wanda ya zalunci ƙasar Nijar. 'Yan uwana, muna cikin wata na ibada, wata mai albarka. Mu kusanta ga Allah domin istighfari da hailala. Ka ɗauko Kur'ani ka karanta, bakin abin da ka iya ka karanta shi, Allah zai baka lada. Mutane da dama cikin wannan watan azumi sun sauke alkur'anai, wasu yi saukewa uku, wasu yi saukewa huɗu, wasu yi saukewa ɗaya, wasu na nan suna yi kuma za su sauke alkur'ani cikin wannan wata mai albarka. To mu kusanta da haka nan, mu raba kanmu da layi na gardame gardame, saboda wannan gardama tana bata azumi, kuma akwai wa'anda suke ini da kishirwa, magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, mu ci gaba da yi ma gwamnatin mu uzuri, ko mu ci gaba da yaba gwamnatin mu, mu ci gaba da yi mu ƙasan mu addu'a, mu ci gaba da yi mu gwamnatin mu addu'a. Gwamnati mai albarka, gwamnatin da ya zaka dan talakawa. Shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani, duk abin da muke gani wallahi ya hi mu ganin shi. Duk abin da muke hangowa, shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani da CNSP baki ɗaya sun yi mu hango shi. Kenan yan uwa, mu ci gaba da yi musu addu'a. Malumman mu masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar mu ta Nijar ta zamna lafiya. Allah subhanahu wataala, Allah ya ɗaukaka addu'o'in da kuke yi, Allah ya karɓa. 'Yan Nijar duka duk inda muke baki ɗaya, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ɗaukaka darajar Nijar da ƙasar Nijar duka baki ɗaya, da 'yan uwanmu wanda muke tahiya guda, Confederation da AES, Mali, Burkina, Nijar, kai har da sauran ƙasashe na Afirka. Allah ya ɗaukaka su, Allah ya sa su hita daga cikin ƙangin bauta, ƙangin Turawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya dafa mana dai ya ƙara ba mu haɗin kai mai ɗorewa, musamman ma duba ga wannan azumi da ake yi na watan Ramadana, wanda wata ne mai albarka, wata ne mai ni'ima, mai rahama, da ya kamata a ce mun haɗe kayukanmu mun kuma ɗaya mun yi addu'o'i na musamman domin samun ci gaba mai ɗorewa a waɗannan ƙasashe namu, Nijar, Mali, Burkina da ma kafatanin ƙasashen Afirka baki ɗaya, domin samun 'yancin kai, kamar yadda dai wannan malami ɗan gwagwarmaya shi ma ya kira ga al'umma kan a tahi tsaye a ci gaba da addu'o'i domin samun ci gaba mai ɗorewa a cikin waɗannan ƙasashe namu. To wannan dai shine kiran mu, shi muke fata ga al'umma tsaya a haɗa kai domin a ci gaba, domin a samu ci gaba mai ɗorewa. Ilahu Jalla mai duka, ka tabbatar da mu akan turba madaidaiciya, ka kuma taimaki waɗannan gwamnatoci duba ga irin yadda suke ta ƙoƙarin fafutukar ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Nijar, Mali, Burkina, Allah ka dafa musu. Shauran ƙasashen Afirka baki ɗaya su ma Allah ka kawo musu ƙarshen makircin makirai tare da azzaluman shugabanni masu danne hakkin al'umma da wawa kere ga dukiyar al'umma. To Allah ka sauya mana su, ka kawo mana waɗanda za su tashi tsaye wajen tabbatar da 'yancinmu da kuma ci gabanmu da kuma watsi da turawan mulkin mallaka. Ilahu Jalla mai duka, kai mana wannan ba don halinmu ba, ba don mun isa ba.
Wannan rahotanni, masu sauraro, da muka kawo muku dangance da ficewar Nijar, Mali, Burkina daga wannan ƙungiya ta OIF, ƙungiya ce dai wacce suke magana da harshen Faransanci ta Francophonie, wanda wannan al'amari da ya yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar daɗi da ma shauran ƙasashen. Za mu so mu je comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. Don nan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.